Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, littafin Ina Muka Dosa, kashi na 29, wato kashi na ƙarshe.
Tunda ka ga Ummu da kanta ta zo har gurinka tana kuka, kuma ga Hakim ma, ka san yanzu sun manta da komai, please my hero.
Ta ƙarasa tana sake matse shi kamar ta shige jikinsa. Laila ta ɗago tana kallonsa cikin yarensu na gado, ta ce,
Ziyaj, don Allah ka yafe min, don Allah.
Ta kasa ƙarasawa tsabar kuka. Cikin muryar kuka ya ce,
Ina Nadiya?
Ya faɗa a hankali, duk jikinsa ya yi sanyi. Laila ta yi saurin faɗin,
Tana nan lafiya, tana Saudiya gurin Abbi.
Ziyaj ya sake faɗin,
Daga gida nake yanzu, kuma na.
Sai ya kasa ƙarasawa, ya sa hannu ya rungume su da ƙarfi, yana sakin wani irin kuka yana tuno abubuwan da suke faruwa. Idan ya tuno abubuwan da Laila ta yi musu a baya, sai ya ga kamar ƙarya ne, ba da gaske ba ne wannan abun. Tabbas wannan zuwan nasa ya zo da nufin ya je gidan ne ya kwashi 'yan uwansa Nadiya da Hakim, su bar wannan gidan da babu komai a cikinsa, sai tashin hankali da masifa da kuma mugayen iyaye masu hasala 'ya'yansu. Tabbas tun lokacin da ya sa kafa ya bar musu gida, ko sau ɗaya bai yi niyyar sake komawa da nufin zama ba har gaban abada. Amma ya sa a ransa cewar zai koma ko don ya gyara tsakaninsa da 'yan uwansa. Amma abun da ya gani ne ya sa hankalinsa ya kasa kwanciya. Yana so ya tambayi Abbu, amma bakinsa ya yi nauyi kuma baya raba ɗayan biyu, Abbu ne ya mutu, shi yasa suka yi shiru. Domin ya san muddin Abbu na raye, to gidan nan ba zai taɓa dawowa daidai ba. Kallon Laila ya ganin yadda ta rame gaba ɗaya ta koma kamar mai ciwo. Ta ce, da gaske ka je gida? Ya kalle ta sai kuma ya kawar da kai, yana jin wani abu game da ita. Anya kuwa maganganun da Laila ta yi masa za su kau a kansa? Zai daina mata kallon maƙiyarsa kuwa har duniya ta tashi? Uwar da take kallonsa, ta ce ta tsane su tun yana ƙarami, har ya girma? Uwar da bata taɓa masa wani abu na uwa ba, sai ma kyara da hantara da la'anta? Jin ya yi shiru ya sa ta ce,
Ziyaj, don Allah ka.
Da sauri ya ɗaga mata hannu, ya dawo da kallonsa ga Hakim, ya ce, me yake faruwa a gida? Ina Abbu? Ya aka yi na ganku gaba ɗaya cikin irin wannan yanayin? Abbu ya mutu ko? Ya faɗa yana ci gaba da kallon Hakim da ya sunkuyar da kai. Kafin Hakim ya yi magana Ziyaj ya ce, na je gida na tarar da babu komai a gidan. Na ga Kairi ta koma kamar tsohuwa, ga Bintu da yaranta, babu mota ko ɗaya a gidan. Kar ku ce min cikin ƙasa da shekaru 5 zuwa 6 ne dukiyar da ake mana wulaƙanci a kanta ta ƙare. Ya ƙarasa kuka na cin ƙarfinsa. Hakim ya ɗago yana kallonsa, ya ce, Abbu na raye, bai mutu ba. Kafin ya ci gaba Laila ta ce, kar ka yi mamakin abun da ya faru, komai na Allah ne, kuma komai zai iya faruwa da kowa a cikin kowane irin yanayi. Da ƙarfi kuma cikin kuka ya ce,
na fi ki sanin lokaci na iya komai, domin yanzu shi ne ya kawo mu wannan lokacin. Na je gida ne ba domin komai ba, sai saboda ‘yan uwana, domin su ba su guje ni ba, ba su taɓa cewa ni ba ɗan uwansu ba ne, ba su taɓa cewa na bar musu gida ba, ba su taɓa tsine mini ba, ba su taɓa.
Da ƙarfi Sara ta ce, Ziyaj! Ta faɗa tana dawowa gabansa, gaba ɗaya tsoronsa ya fita a ranta. Ganin yadda Laila ke kuka ya sa bata san lokacin da take kallon cikin idonsa ba, ta ce,
haba Ziyaj, ko ma me ta yi maka kar ka manta ita ɗin uwarka ce, ita ce ta kawo ka duniya. Ziyaj, ka gode wa Allah da ya sa har tana raye, kar ka manta yanzu ka samu ɗaukakar da dole ne sai ka buƙaci iyayenka. Shin ka san dalilin da ya sa na dage da neman iyayenka ba tare da saninka ba? Shin ka san dalili?
Ta faɗa da ƙarfi. Hakim da Ziyaj har da Laila suka kafe ta da ido tsabar mamakin yadda take kuka kamar ta san abin da ya faru tun a baya. Laila ta ce,
a'a Sara, ki bari ya faɗi duk abin da yake so. Ya faɗi komai, wallahi na cancanci har fiye da haka.
Sara ta girgiza kai, ta ce,
Ummu, bari na faɗa masa abun da ya manta.
Ta share hawayenta, ta ce,
kar ka manta, ni ma iyayena ba da aure suka samar da ni ba. Sannan bayan hakan na tashi ne cikin tsana da takura. Hatta abinci ba sa bani, ko makaranta ba su saka ni ba, ba kayan sawa haka nake yawo a unguwa. Hatta gurin kwana sai sun dawo daga aiki nake iya shiga na kwanta. Daga ƙarshe mahaifina da mahaifiyata suke faɗa akan kowa ya ce ba zai tafi da ni ba. Har yau ban san ina mahaifina yake ba, Bayan ya tafi mahaifiyata ta yi ƙoƙarin ɗora ni akan harkar banza, amma Allah bai yi ba, Allah ya haɗa ni da kai ka taimake ni har na zama mutum. Na yi karatu na samu gata da kulawa, yanzu haka duk da wannan abin da suka min, kullum bani da burin da ya wuce na haɗu da su na roƙi yafiyarsu domin iyaye babu kamar su. Shin kai Ziyach mai ka rasa a gurin naka iyayen? Gata, ko soyayya, karatu, ko gurin kwana? Shin ka rasa duk wan?
Da sauri Ziyach ya rungume ta yana rufe mata baki. Ya ce,
Sara, na yafe musu. Na gode wa Allah da ya haɗa ni da ke a rayuwa. Babu abun da zan iya miki da ya wuce godiya, Sara.
Ya sake ta ya dawo gaban Laila ya sunkuya har ƙasa. Ita ma ta yi saurin sunkuyawa, suka rungume juna sai kuka. Kowa da ke ɗakin kuka yake yi na kusan minti 2 kafin ya iya faɗin, Laila ta ce,
Ina Abbu? Idan har ka yafe mana, ina so ka zo mu je gida yanzu sai na baka labarin abun da ya faru.
Ziyach ya kalli Sara sai ta ɗaga masa kai. Ya ce,
Ummu, ba zan iya zuwa gidan nan ba, har sai mai gidan ya ce na je da kansa.
Laila ta ce,
To shi kenan, duk sai mu kwana a nan zuwa gobe sai mu tafi gurinsa.
Ziyach ya ce,
Kwana a nan kuma Ummu?
Laila ta miƙe tana kama hannunsa, ta zaunar da shi akan kujera. Ta ce,
Ba zan iya tafiya na barka ba Ziyach, zan kwana a nan.
Ya ce,
To shi kenan Ummu, amma ku bani labarin abun da ya faru.
Take kuwa Hakim ya kwashe labarin abun da ya faru ya faɗa musu. Ziyach ya miƙe zaune ya ce,
What? Shekara 9? Amma kun ji labarin Dr. Sabo?
Laila ta ce,
Eh, wai shi ma yana gidan kaso ɗin. Ziyach ya ce, ƙarya ne, yana nan firi, ko ranar da na sauka a Lagos na gan shi.
Ya kalli agogon hannunsa ya ga ƙarfe 4:40. Ya kira Fina ya ce,
Please, za mu samu jirgin zuwa Lagos yanzu?
Fina ya ce, Yes, yanzu ma kuwa. Dama ina son faɗa maka zan tafi yanzu zuwa gobe zan dawo. Ziyach ya ce, Ok, to kujeru 4 nake buƙata. Ya ce, To ku fito yanzu. Tun da ya fara wayar Hakim da Laila ke binsa da kallo, ganin yadda ya zama babban mutum, ga maganarsa ma ta sauya. Yana sauke wayar ya kalli Ummu, ya ce za mu tafi Lagos yanzun nan. Lokacin da suka isa filin jirgi Fina ya kalli Hakim, ya kalli Ziyach sai ya cika da mamaki. Duk da cewar ya bambanta su ta ɓangaren aski da kuma 'yan rama da Hakim ya yi, amma dai kamar ta yi mugun ɓaci. Ƙarfe 5:30 suka sauka a Lagos, ya wuce da su gidansa da ya saya. A Lagos ɗin ma duk inda aka gan shi sai kiran sunansa ake yi. Ba su wani tsaya yin komai ba, domin ko ruwa ba su sha ba suka kama hanyar gidan yarin. Gaba ɗaya yana mamakin abun. Misalin 6 da kusan 40 suka iso bakin gidan yarin, sai dai lokacin ziyara ya wuce. Amma ko da aka ga shi ne take aka buɗe musu gidan. Ya faɗi sunan wanda yake son gani, aka kira musu Alfa ya fito daga gidan, tamkar wanda ya yi shekaru 30 a cikin gidan. Su kansu wannan lokacin da suka gan shi sai da suka tsorata, domin sun kwana 2 ba su zo ba. Ya rame ya fige gaba ɗaya ya yi baƙi, ga ƙasin ba da ya tara babu ko kyan gani. Shi ma Uncle Abdul ɗin haka babu alamun kamanninsu ko ɗaya. Lokaci ɗaya Laila ta fashe da kuka tana toshe baki. Sara kuwa bayan Ziyach ta koma domin har tsoro suka bata. Yanzu wannan shine baban su Ziyach, wannan farin balarabin mai ji da kuɗi da gayu? Ziyach ya kasa ƙarasawa gurin, yana kallon Laila da Hakim suka rungume shi suna kuka. Sai kawai shi ma Alfa ɗin ya fara kuka yana kafe Ziyach da ido. Alfa ɗin ne da kansa ya ƙaraso har gaban Ziyach da yake zubar da hawaye. Ya ɗaga hannu kamar zai taɓa shi amma ya fasa. Ya ce, Ziyach, kai ne ko dai mafarki nake yi? Alfa ya faɗa yana jin yadda jikinsa ke rawa kamar zai kasa tsayawa. Tuni Ziyach ya fashe da kuka yana toshe bakinsa. Ya ce,
Abbu, kai ne ka dawo haka? Da gaske kai ne wannan?
Ya rungume shi da ƙarfi yana kuka. Shi kuwa Alfa mamaki da tsoro da fargaba da farin ciki ne suka cika masa ƙirji. Take ya shiga addu'ar kar Allah ya sa ya farka daga wannan mafarkin nasa, a ce wai Ziyach ɗin da ya sani ne, ya zo har inda yake kuma yake kuka. Gashi da alamun ya zama wani abu, duba da irin yadda ya ga 'yan sanda a bayansa. Ya ce,
Abbu, wallahi duk wanda ya yi maka wannan abun sai ya gane ba shi da wayo. Na san Dr. Sabo ne, saboda abun da ya faru tsakanina da shi, kuma a yau sai ya san ya yi maka wannan sharrin.
Take ya sa aka sauya musu ɗaki, shi da Abdul, kuma ya sa aka kawo musu abubuwan buƙata. Ya ce zai dawo gobe idan sun gama zama da shugaban ƙasa da za su yi gobe ƙarfe 4. Su dai Alfa da Abdul sai mamaki suke, ko siyasa Ziyach ɗin ya shiga? To amma ai yayi ƙarami a ce ya samu irin wannan ɗaukakar a siyasa da wuri har haka. Ba su dawo Abuja ba sai washe gari, kuma a cikin daren ne yasa aka binciko masa Dr. Sabo. Ya je har gidansa ya same shi, sai dai abin da ya gani a gidan nasa ne yasa Ziyach kasa aiwatar da komai.
Duk jikinsa ya mutu. Haka ya dawo gida yana tunani bayan sun gama tattaunawa da shi Dr. Sabo ɗin, kuma bai ce wa Laila da Hakim komai ba hatta ita Sara ɗin. Abun na bashi mamaki har ya iso gida. Laila kuwa a waya ta sanarwa da su Kairi abun da ke faruwa, kuma suka faɗa musu cewar za su kwana a Lagos sai gobe za su taso. Washe gari kafin tashin su sai da ya koma gurin su Alfa ba tare da sanin su Laila ba, ya sanar da su abun da ya faru da ya je gidan su Dr. Sabo. Misalin ƙarfe 10 na safe jirgin nasu ya sauka a Abuja birnin tarayya. Ba su tsaya a ko'ina ba sai cikin gidan Alfa. Lokacin kuwa 'yan gidan gaba ɗaya kowa ya shirya zuwan nasu. Ɗakin Sanada ya sauka, ita kuma Sara ɗakin Nadiya a cewar Laila. Ta ce tun da dai babu aure a tsakaninsu to bai dace a ce suna kwana a ɗaki ɗaya ba. Ziya ce ce to Ummu, mai zai hana a ɗaura auren yau ko gobe? Laila ta ce ina iyayenta? Ka san ai ba a ɗaura aure sai da iyaye ko? Ba na so ku yi kuskure irin namu. Tun da har ka iya yaƙar shaiɗan, baka aikata kuskure irin namu ba tun a baya. Insha Allahu wannan lokacin komai zai wuce, kuma za ka auri Zara muddin muna da rai. Ziya ce ya shiru yana tunanin ya kamata kam ita ma ya nemo mata nata iyayen domin ya faranta mata kamar yadda ta faranta masa. Misalin ƙarfe 4 suka shirya shi da ita zuwa fadar shugaban ƙasa wato Bila. Gaba ɗaya duk wani ɗan wasan Najeriya ya halarci wannan zaman, wasu tare da matansu, wasu kuma budurwayensu. Sosai shugaban ƙasa ya nuna jin daɗinsa da irin namijin ƙoƙarin da suka yi na wannan gasa ta cin kofin duniya wato World Cup. Shi ma mataimakinsa ya tashi ya yi jawabi masu ƙara wa 'yan wasan ƙwarin gwiwa. Bayan ya gama, kaftin ɗin Najeriya Ahmad Musa ya tashi shi ma ya yi nasa jawabin. Daga nan kuma shugaban ƙasa ya ba wa kowa kyautar mota da kuma gida, kowa a state ɗin da yake, kuma da ƙarin kuɗi miliyan 20-20. Shi kuma mataimakinsa ya ba wa matayen da suka rako su gurin kowace miliyan 10-10. Bayan an gama aka yi hotuna, a gurin matayen kowace sai neman numban Sara suke yi domin su yi abota da ita, kasancewar sun santa a social media. Ziya ce ya nemi yana son ya yi magana da shugaban ƙasar a sirri, kuma aka ba shi dama. Suka koma gefe, Ziya ce ya zayyano masa abun da yake so na halin da mahaifinsa ke ciki. Ai kuwa a take shugaban ƙasa ya ɗaga waya ya kira gwamnan Lagos, ya sanar da shi cewar yanzu yanzu a binciko masu wannan sunan a soke duk wata tuhuma da hukuncin da ke kansu a sake su. Ta cikin wayar ya amsa da cewar an gama. Sosai Ziya ce yake ta godiya yana murna. Shi kansa shugaban ƙasa ya yi mamakin yaya aka yi har ya bari ya yi wannan shekarar a ɗaure bai sanar ba. Ko da suka fito kowa aka ba shi alkawarinsa. Ziya ce ce da Sara Lagos zai je yanzu ya dawo da su Alfa. Ta yi tsalle ta ce da gaske za a sake su? Ya shafa fuskar ta ya ce da wasa ne. Ta ce to ai tare za mu tafi. Ya ce dama ina zan tafi na barki. Tun ma kafin su je ya kira Fina ya sanar da shi cewar ya je gidan kaso ɗin ya taho masa da su zuwa gidansa kafin ya iso. Kasancewar dama Fina ya san komai. Ko da suka ƙaraso har Fina ya kawo su gidan an ba su abinci sun ci. Ziyaci na zuwa ya ce da Fina a ina yake yin aski. Nan ya kwashe su, aka yi musu aski ya sayo musu kaya kala biyu da takalmi. Suka yi wanka kowa ya saka sabbin kaya suna jin su kamar a sabuwar duniya. Sai a lokacin ne suka ɗan yi kyawun gani. Har lokacin su dai suna mamakin irin wannan matsayin da Ziyaci ya samu da har ake masa wannan alfarmar. Kuma suke ganin yadda ake basa girma sosai. Abdul ne ya iya faɗin Ziyaci, ka shiga siyasa ne? Ya faɗa da wata murya mai kamar zai yi kuka. Ya girgiza kai ya zo kusa da Alfa. Ya ce Abbu ka yafe min duk abin da na taɓa maka tun ina ƙarami har izuwa yau. Don Allah ka yi haƙuri. Akwai ƙuruciya da kuma rashin hankali a lokacin, please Abbu ka yafe min. Alfa ya ce Ziyach, wallahi baka min komai ba, ni ne ma na cutar da ku, na wulaƙantar da ku. Bayan irin cutarwar da na yi muku tun farkon samuwarku, sai kuma na ci gaba da nuna halin ko in kula, har ma da tsana da aibatawa, duk saboda kuskuren da ni na yi ba ku ba. Yanzu gashi kai ne ka zo ka fitar da ni daga cikin wannan masifar. Kai ne fa na ce ka bar min gida, kuma ka tafi ba tare da komai nawa ba. Gashi yanzu ka zama wani abu, har al'umma suna cin alfarmarka, har da ni da na wulaƙanta ka, amma yanzu gashi kai ne ka ceto ni, bayan na fidda rai daga rayuwar ‘yanci. Haƙiƙa wannan aya ce Allah ya nuna min, kuma wannan zai zama darasi ga mutane masu hali irin nawa. Ziyad ya ce, Abbu, ƙwallon ƙafar da ka goya min baya na ce sanadi. Abbu yanzu haka ina buga ƙwallo a ƙasar Turawa, kuma na buga World Cup ɗin wannan shekarar, na jagoranci ƙasar Najeriya. Abbu wannan shine ɗaukakar da Allah ya yi mini. Alfa ya ce, ta yaya haka ya faru a lokaci kaɗan haka? Abdul ya ce, ikon Allah ne ba komai ba, kuma idan baka manta ba, ai Ziyach ya iya bol. Nan dai ya ba su labarin yadda aka yi har ya fita waje. Ai kuwa ba su bar Lagos ba, sai da ya kai su gidan Magaji Gambo suka yi masa godiya a cewar Abbu. Sara kuwa Babu abun da Alfa yake sai saka mata albarka da gode mata. A ranar suka taso zuwa Abuja, lokacin Hakim na can gurin Mufida, bai ma san su Alfa sun dawo ba. Ai kuwa suna shiga gidan lokacin gaba ɗaya suna zaune a falon ana kallo kuma ana jiran dawowar tasu. Ai kuwa tuni kowa ya ruɗe da murna da koke-koke. Ganin haka yasa Ziyaj kama hannun Sara suka shige ɗakinsa yana janta tana turjewa, kan gado ya jefa ta ya bi bayanta. Duk yadda ta yi ƙoƙarin ƙwace jikinta ya ƙi bata dama. Ya ce, ke ba wani abu zan miki ba, kawai na yi missing ɗumin jikinki ne, ɗazu su Abba sun ƙi bani dama. Ya cusa kansa cikin gashin kanta, yana shaƙar ƙamshin da yake bayarwa. Ya ce, Sara, ke alkhairi ce a rayuwata. Ban san me zan miki na biya ki wannan alkhairin naki ba. Ta juyo da sauri ta ce, ban maka komai ba akan abubuwan da ka min. Kai ne ka mayar da ni mutum kamar kowa, ka ceto ni daga halaka. Sannan yanzu ka mayar da ni addinin Musulunci har da tukuicin alkawarin aure na zama da kai har abada. Tabbas kai ne alkhairi a rayuwata. Kai ne ka saita min rayuwa, ka sa na gane ina rayuwa ta dosa. Ya ce, Ummu ta faɗa miki wata magana kuwa? Sara ta ce, a'a, me ya faru? Ya ce, ta san inda Momi take kuma. Kafin ya ƙarasa suka ji ana buga ƙofar ɗakin da suke. Da sauri ya sauko, ya sa Sara ta shige toilet ya buɗe ƙofar yana tambayar waye. Ganin Hakim ne yasa ya sauke ajiyar zuciya yana lumshe ido. Hakim ya ce, Majnun, ina ita Lailar ɗin take, ku zo kun yi baƙi. Ya faɗa yana dariya. Ziyad ya ce, wacce kuma, ai ni ɗaya ne fa a cikin ɗakin. Hakim ya kalli kan gadon ya ce, to wancan abun na waye? Ya faɗa yana nuna masa takalmin Sara guda ɗaya akan gadon. Ziyad ya rufe ƙofar yana dariya, ya koma ciki yana kiranta. Ko da suka fito falon suka tarar da falon a cike. Ya samu guri ya zauna yana kallon Dr. Sabo da ya sunkuyar da kai. Da mamaki Ziyad yake kallonsa, domin ai ba yau suka yi alkawarin za su zo ba. Bayan sun gaisa, Alfa ya fara bayanin abin da Ziyad ya sanar da shi a gidan kaso lokacin da ya je, akan cewar su Dr. Sabo su ne dangin mahaifinsa, wato Jamal wanda ya fito nema. Kuma dama tun lokacin da ya ga Dr. Sabo ɗin ya ga kama, amma Allah bai sa ya yi magana a lokacin ba. Nan dai Alfa ya ba su labarin da ya sanya na mahaifinsa, kuma suka tabbatar da cewar tabbas shine ɗan uwan nasu. Wani tsohon mutumi ya tashi, wanda ba shi da maraba da Jamal, ya ce, ni ne ƙanin Jamal, uwa ɗaya uba ɗaya, kuma ni ne mahaifin Dr. Sabo. Mu kanmu ba mu san cewar Jamal na raye ba, kasancewar lokacin da ya tafi fushi ya yi akan wani ƙaramin abu, saboda haka mun ji abun da ya faru daga gurin wannan yaron naku. Ya faɗa yana nuna Ziyaj. Ya ci gaba da faɗin, har gida ya je ya same mu. Da sauri Ziyaj ya dakatar da tsohon da cewa, baba, ba sai an tuno da abun da ya wuce ba. Wataƙila ba don duk hakan ta faru ba, da ba za mu taɓa haɗuwa da ku ba. So wannan yana daga cikin hikimar Allah wajen haɗa mu da ku. Kuma mun yafe komai, Allah ya sake tsare gaba. Dr. Sabo dai sai kuka yake ya kasa magana. Alfa ne ya miƙe shi ma ya ce, ni da ƙanwata ga can Kairi, mu ne ‘'ya'yan Jamal, sai yara na guda uku, ga su ga biyu nan Hakim da Ziyaj, sai macen guda ɗaya mai suna Nadiya tana Saudiya, sai matata ga ta Laila. Suka amsa da Allahu Akbar, Allah mai iko. Wato haka Jamal ya tara zuri'a ba mu sani ba. Suna mamakin yadda Hakim da Ziyaj suke kama sosai. Su ma suka tashi suka gabatar musu da kansu. Sai a lokacin Dr. Sabo ya samu damar magana, ya shiga bata haƙuri akan cewar shine ya shirya musu wannan abun. Shine yasa aka kira Alfa a waya, yasa ya sayi wannan kayan kuma ya sanar da kwastam cewar akwai hodar Iblis a cikin kayan, duk saboda abun da Ziyaj ya masa na sawa a rufe masa asibiti. Alfa ya ce, wallahi na yafe maka Dr. Sabo, komai ya wuce, kuma ni ma da laifina da za a ce min na sayi kaya ban gani ba kuma na saya. Haka ba su bar gidan ba sai washe gari, bayan kowa ya karɓi lamban wayar kowa akan za a dinga gaisawa, kuma zuwa wani lokaci za su tattaro 'ya'yansu domin a san juna. Har Dr. Sabo yana faɗa masa cewar yana da 'ya mace tana zaune a nan Abuja gurin mahaifiyarta, zai turo ta domin a san juna. Shi ma Uncle Abdul ya kwashi iyalansa suka tafi, ya rage gida sai masu gidan. A wannan daren Alfa ya angwance da matarsa Laila cikin farin ciki da rabonsu da samun irin wannan tun kafin Laila ta samu cikin su Hakim. Tabbas kwanciyar hankalin iyali shine jin daɗin duniya. Tabbas duk matar da ta rasa farin cikin miji da na 'ya'ya to haƙiƙa tana cikin gararin rayuwa. Ita kuwa Laila yanzu mai ya rage mata a duniya? Ga soyayyar miji ta dawo, ga soyayyar 'ya'ya, ga kuma ta iyaye. Tabbas rayuwa jarabta ce kuma ta jarabtu. Tabbas iyaye su ne rayuwa, kuma bijire musu masifa ne, kuma 'ya'ya su ne jin daɗin duniya. Duk wanda Allah ya bashi 'ya'ya kuma ya saka musu soyayyarsa a ransu, haƙiƙa Allah ya yi masa babban gata.
Wata tsohuwar soyayya ce ta tashi, wacce dama can tashin hankali da rashin kwanciyarsa ce ta sa ta kwanta. Bayan sun gama komai ne Alfa ya ce, Allah ya sa Nadiya ta samu ƙanwa ko ƙani a wannan ranar. Laila ta zaro ido waje, ta ce, kai tsofe-tsofe da ni? Su Ziyaci za su fara haihuwa, sai ni ma a ganye da kurtsetsen ciki muna jerawa da surukai? Ya ce, Laila, ina son yara sosai, domin yara rahama ce. Laila ta ce, Allah ya ci gaba da kawo mana su masu albarka, ya kawar mana duk wani sharrin shaiɗan. Ya amsa da amin suna sake komawa ruwa domin sake faranta wa junansu. Haka shi ma Uncle Abdul ya kasance cikin farin ciki da iyalinsa. Babu irin addu'a da roƙon gamawa da duniya lafiya da bai yi wa Ziyaci da Sara ba, domin da har ya cire rai da rayuwar ‘'yanci gaba ɗaya. Bayan kwana 7 da dawowar su Alfa ne, da safe kowa ya hallara a gurin cin abinci. Hakim da Ziyaci da Sara da Laila da Alfa, sai Abdul da matansa, da dama cikin dare Alfa ya ce su zo da sassafe, in ya so su karya a nan akwai abin da ya faru. Bayan sun gama cin abinci ne, Alfa ya kalle su gaba ɗaya ya sake gode wa Allah, ya ce jiya saƙo ya zo min akan an sakar min da kayana da aka riƙe, shi ne na tara ku domin yin shawara da ku, yaya kuke ganin za a yi, domin kaya ne masu yawa. Kuma daga lokacin da aka riƙe zuwa yanzu, kowanne kaya darajarsa ta ninku kusan sau 4 ko 5. Ziyaci ya murmushi yana jin wani farin ciki a ransa. Abdul ya ce, masha Allah, gaskiya na yi murna sosai, Allah ya ƙara tsare mu a duk inda muke. Kuma babu abin da za mu ce wa Ziyach sai godiya. Allah ya ƙara ɗaukaka shi a wannan harkar tasa ta bol. Nan dai suka yanke shawarar yadda za su inganta kasuwancin nasu, amma sai sun huta sosai. Kuma suka yi alkawarin za su rage kuɗin kayan sosai domin sassautawa masu saya. Bayan an gama wannan ne kuma Alfa ya shigo da maganar Ziyach da Sara saboda sun kusa komawa Faransa, kuma ya ce yana so su koma da aurensu. Hakan ya sa Laila sake komawa har gurin Momi, wanda ta je bata nan a kwanakin baya. Wannan karan ma ita kaɗai ta je ba tare da sanin kowa ba. Cikin ikon Allah kuwa ta same ta a gurin masu sayar da abinci, tana wanke-wanke ɗauke da goyon jariri a baya. Kallo ɗaya Momi ta yi mata ta gane ta, hakan ya sa ta kwasa a nakare, a tunaninta ta zo kama ta ne domin ta dawo mata da kuɗinta. Sai da Laila ta yi da gaske ta sa aka kama mata ita. Ai kuwa ta dinga ba ta haƙuri akan ta yafe mata don Allah ta yi haƙuri, ba ta da ko sisi, abin da za ta ci ma sai ta yi wanke-wanke ake bata. Laila tsabar tausayi sai da ta yi kuka, ta ce kina son sanin inda ‘yarki Sara take? Ai tana jin haka ta tsayar da kukan ta miƙe tsaye har goyon nata na kwancewa. Tana faɗin, my daughter Sara, please help me my auntie Laila, help me, tana ina? Sosai ta rikice tana kuka har ‘yar tata na faɗuwa. Haka Laila ta sako ta a mota har gida. Bata bari kowa ya san da zuwanta ba, sai da ta yi wanka, ta sauya kaya ta ci abinci. Ita dai tana ta raba ido ganin a wani hali za ta ga Sara. Sai da ta bari sun gama cin abinci, sannan ta kira ta ta fito kowa ya bi ta da kallo. Kallo ɗaya za ka yi mata ka gano kamannin Sara a tare da ita. Tana ganin Sara ta kwaɗa wani irin ƙara tana kiran Jesus ta nufe ta. Ita ma Sara ta kira Momi da muryar kuka. Kuka take yi tana kiran Sara ina kika shiga kika bar ni? Ita ma Sara kuka take yi tana faɗin ina nan Momi. Sai da suka sha kuka sosai kafin suka rabu. Ta biyar tata da kallo ganin yadda ta zama babbar mace, komai zamzam ta buɗe ido ga hutu ga wani irin natsuwa har da wayewa da kwanciyar hankali duk a jikin Sara. Ta ce, Sara, na you be this? Sara ta yi murmushin yaƙi ta ce, yes mommy, na me. Mommy ta ce, Sara, please what happened to you after you leave house? Ganin Sara ta kasa magana ya sa ta koma cewa, forgive me about everything Sara, please and please. Nan ta shiga sanar da ita yadda suka kwashe da Uncle Peter. Ta ce sai da ya ƙwace motarsa da gidansa wai saboda kin gudu. Shi ne na shiga garari ina ta neman ki ban same ki ba. Daga haka na samu labarin daɗin ki yayi hatsari ya mutu a hanyarsa ta dawowa gurinmu. Ta ci gaba da bata labari har lokacin da Laila ta ɗauke ta aiki ta kwashe mata kuɗi ta gudu, kuma kuɗaɗen ba su mata amfani ba. Daga nan ta koma bin maza har ta samu cikin wannan yarinyar. Bayan ta gama ita ma Sara ta shiga bata labarin irin rayuwar da ta yi har kawo yau. Da sauri Momi ta ƙarasa gurin da Ziyach ke tsaye yana sauraron su. Ta rungume kafafunsa tana masa godiya, tana faɗin ta bar masa Sara ya fi ta son ta, ta ba shi ita har abada. Cikin ƙasa da wata ɗaya Alfa da Abdul suka koma kasuwa, kuma a wannan wata ɗaya suka tattara suka je Saudiyya. Abbi da Ummi suka dinga murna ganin yadda farin ciki yake bayyana a fuskokinsu. Har dangin su Kairi duk sai da suka je suka kai musu ziyara, a can ma suka baro Kairi, sai ta ɗan zaga dangi za ta dawo.
Alfa ya zube a gaban Abdulaziz yana roƙon yafiyarsu, sosai ya nuna nadamarsa akan abun da ya yi tun farko na guduwa da Laila. Abdulaziz ya ce ya yafe musu, Allah ya yi musu albarka. Haka suka tattaro gaba ɗaya suka dawo Najeriya har da Nadiya. Ana saura kwana 10 Ziyach da Sara su koma ne Alfa ya ce da Hakim ya sanarwa da yarinyar da yake nema cewa za su zo nema masa aurenta, kuma ba sa buƙatar komai domin a haɗa a yi gaba ɗaya da nasu Ziyach. Ko da yarinyar ta sanar da su cewar mahaifinta yana Lagos, haka Alfa da Abdul suka hau jirgi har zuwa gidan Dr. Sabo, ashe ‘'yarsa ce, wai sun rabu da matar shi ne ‘'yar ta dawo gurin uwar da zama. Ai kuwa ba a bar gurin ba sai da auren Hakim da Mufida da kuma Ziyach da Sara. Gidan da shugaban ƙasa ya bawa Ziyach shi kuma ya baiwa Hakim kyauta, suka tare da matarsa. Momi ma sai da Sara ta san yadda ta yi mata cikin dabara ta amshi addinin Musulunci, kuma ta yi alkawarin za ta riƙe addini tsakani da Allah, sannan kuma tana zaune a gidan Alfa bata rasa komai ba. Sara da ta koma Fatima Zara, wanda dama tuni haka Laila ta ce a koma kiranta, shi kuma Ziyach saboda ya saba da Sara yasa baya iya sauyawa. Lokacin da za su tafi Nadiya ta ce za ta bi su, ko zaman shekara ɗaya ne ta yi. Ranar da suka tafi, a ranar Hakim ya angwance da amaryarsa Mufida. Haka suka ci gaba da rayuwa cikin farin ciki da son juna. Sosai ya nuna mata bashi da abun da yake mutuwar so kamar family ɗinsa. Yana girmama su sosai, don haka ita ma dole ta girmama su, duk da cewar ita ma ɗin families ɗinsa ce. A ranar da suka sauka, bai ko samu hutu ba, kasancewar tun yana Najeriya ya yanke shawarar tim ɗin da zai koma. Hakan yasa yana sauka ya tafi tim ɗin Monaco domin ya samu shugabannin ƙungiyar su yi magana. Nan ya tabbatar musu da cewar zai koma kulob ɗin Chelsea ta Ingila, kuma suka ba shi goyon baya. Nan da nan kuwa suka tura musu cewar idan za su iya ɗaukarsa akan miliyan 250. Ai kuwa nan take suka amince, duniya ta shaida. Here we go, Ziyach Alpha to Chelsea. A washe gari kuwa suka wuce Ingila, birnin London, Stamford Bridge, Port of London. Ya shiga medical, ya saka hannu na shekara 5. Aka ba shi jersey mai lamba 7, ya ɗaga aka yi hoto. Sosai ko ina ka je sai labarin zuwan Ziyach Chelsea ake yi. Shi kuwa a wannan lokacin babu abin da yake jira kamar ya koma gida ya tarar da amaryarsa. Ai kuwa a daren ya tabbatar da Sara a matsayin matarsa. Sosai suka murji amarci, ba su ko kunyar idon Nadiya, wacce ita ma ta yi kamar bata san suna yi ba. Soyayya da Ziyach da Sara ke yi har tsoro Nadiya ke ji. Irin yadda ba sa kunyar idon kowa, za su nuna kulawa ga junansu. Lallai auren wanda kake so ya fi komai daɗi. Bayan shekara ɗaya, Ziyach ya cimma dukkan wasu burukansa na ƙwallon ƙafa tun yana ɗan shekara 18 a shekarun bol. E zuwa lokacin kowa ya fahimci ina suka dosa a rayuwarsu. Ita ma Nadiya a nan London ɗin ta samu wani balaraben ɗan ƙwallo suka daidaita kansu. Yanzu rayuwar gidan Alfa ta zama abar sha'awa ga na kusa da su. Tabbas yana da kyau ka san ina ka dosa a cikin rayuwarka. Shin kai yanzu ina ka dosa? Ina kuka dosa? Ina muka dosa? Tammat bihamdillah. To masha Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'ar wannan channel mai suna Mutta Jalingo, a nan muka zo ƙarshen wannan littafi mai suna Ina Muka Dosa. Ina fatan wannan littafi ya nishaɗantar da ku, ya ilmantar da ku, ya kuma wa'azantar da ku. Darasin da ke cikin wannan littafi ku ɗauka ku yi amfani da shi, akasin haka kuwa ku yi watsi da shi. Da wannan nake cewa da ku mu haɗe da ku a wani sabon littafin na gaba. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.